الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين وعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu ma yukrahu min an-niyaha. Wannan babu zai magana abin da an kai kyama min an-niyahati daga niyaha, kukan kyara, ma'ana kuka da magana. Cikin kukan da mai kuka kan yana kuka yana magana, wannan an karanta shi an mai yake ga mamaci. In an ka duba duk babukan da mun ka baro, kawai ana cewa kukan kyara yana iya zama dalilin da ka sa a yi azaba ga wanda ya mutu, amma akwai sharadi in shi wannan da ya mutu ya ba da damar cewa in ya mutu a yi mai kukan kyara, ko ya san za a yi mai amma bai hana ba, to shi yasa ashe kukan kyara haramun na. Ashe kenan in bai san za a yi mishi ba, ko kuma bai san al'adar mutanen garin nan suna yi ba, sai sun kai wannan makaruhi ɗaya na. Kuma in haramci ne ta'allaka sai ya koma ga waɗanda mutanen da sun kai, ba don shi wannan wanda ya mutu zai samu zunubi ba, saboda ba shi ya sa su ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kawai kawai da Aisha ta kawo. Wa qala Umar radiyallahu anhu, Umar ya ce, Allah shi kare da Umar ya ce da ahunna karɓar su yabkina ala Abi Sulaim, su yi kuka ala Abi Sulaiman, wato daga Abi Sulaiman ka bari su yi kuka, amma malam ya kun na ƙa'un, matsawar babu na ƙa'un. Yana in dai an yi kuka in babu na ƙa'un to babu ne. Au laƙalaƙatun ko kuma laƙalaƙatun, wasu kalmomi na biyu, na ƙa'un da laƙalaƙatun, in babu su ko da an yi kuka wannan bai da illa. Kawai ma can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama ta Allah ka sanya ga zuciyar wanda ya so. Ashe kukan mamaci don mutum ya mutu ka duka sai ka kuka, wannan in dai ba sauti a cikin kukan ba, in ba kukan kyara na ba, ai ma da Annabi ya ce rahama ta wata Allah ka sanyawa cikin zuciyar wanda ya so. To inda illa take zama kukan kyara ba kuka da magana na haramci yake, amma in ya kasance kuka na suraha, kawai ana zuza kuka, ana zuza kuka, to sai a ce shi kuma makaruhi na. To ya ce wannan abin da aka ce mana ƙau
at-turabu ala ra'si, zuba turɗa ga kai, shi aka ce mana ƙau. Wai al'adar mutanen jahiliya ta lokacin da an kai musu mutuwa, sai ya zan suna kuka suna ɗeba ƙasa suna zuba maka su, suna kuka suna ta zuba maka su ƙasa. To shi na an ka ce in dai kuka ya zama babu haka nan to bai da haramci, amma illa inda illa take ya zan akwai wannan naƙau zuba turɗa ɗin nan, ko laƙalaƙatun, shi kuma abin da Allah qalaqatun ya kasance sauti cikin kuka, ko da ko babu waccan magana ta jahiliya, wayyo mun mutu mun lalace, in wane da wane ya mutu ina za mu sa kanmu, to shi aka ce mu kukan kyara. Amma shi wanga da ziza kuka, wayyo mu kanmu, ba tare da an yi wani sauti mai muna ba, to shi kuma shi aka ce malaqalaqatun. To in kuka ya kasance ya kauce daga liyaha, kuka da magana, sannan kuma ya kauce ma kuka da sauti, ya kauce ma kuka da zuba turɗa ga jiki, to shi wannan babu laifi ko an yi wannan kuka.
Ya ce wannan ƙa'u, abin da aka ce mana ƙa'u, at-turabu ala ra'si, mutum na kuka yana zuba turɗa ga kai ne, yana kuka yana zuba ƙasa ga kai ne. Walla qalaqatu, abin da aka ce mana qalaqatu shi kuma as-sauti, mutum ya zan yana kuka yana sauti, yana kuka yana sauti. To in dai babu wannan, to ko da an yi kuka wannan kukan ya halatta. حدثنا أبو نعيم قال أبو نعيم ياتي حدثنا سعيد بن عبيد عن علي بن أبي عن علي بن ربيعة عن المغيرة رضي الله عنه قال المغيرة ياتي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna kaziban alayya, lalle ƙarya garan, laysa ka kazibin ala ahadin, ba kawai ƙarya yake ga wani mutum ba. Annabi ya ce a yi min ƙarya ba daidai yake ƙarya ga wani mutum ba, don an san ƙarya matsayinta ga shari'a haramun. To sai Annabi ya ce amma ni matsayin ƙarya ga wani mutum ya bambanta da matsayin ƙarya ga wani. Ya ce don man kazaba alayya
Duk wanda ya ƙarya ga muta'ammidan da gangan, fal ya tabawwa maq'adahu minan nar, ya yi tattalin wurin zama ne na wuta. Ashe duk wanda kawa ƙarya kaya haramci, kuma kana iya samun zunubi, sannan kuma kana iya tsira daga wannan zunubi. Ya kasance in an tara cikin zunubanka an ga cewa tare da zunubanka na ƙaryar da sauransu, amma duka ayyukan kan alheri sun yi yawa, to shi kenan sai ka shiga aljanna. Amma shi annabi da zaran kayan mai ƙarya da gangan, to babu wanda aka yi aikin alherin kai yayi yawa, dole zai aikin ka na zunubi shi da yawa, haka ba ko ba wata. Don shi malama rama hadisi ko da sun jawo hadisi an ba da wata ƙa'ida, in ka jawo hadisi kana son babu lafazin hakan ne yake, ka dai san ma'ana haka take, amma cikin lafazin da ka jawo haka nan na ko yana da kuskure lafazi, to sai ka ce auka ma ƙala. Don ka ce namun nabi sallallahu alaihi wasallama ala firash hatta asara fi jambai. To in kana san babu ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana ga shimfiɗa har ya tashi ko da ya farka tabarman nan ta kwanta mai da jiki. In kana san babu shin nama rasulullah an ce ko kuma raƙadan nabi, to sai ka ce auka ma ƙala. Kaga yana yiwa cewa an kai cikin hadisi na naman nabi sallallahu alaihi wasallama, yana yiwa cewa an kai raƙadan nabi sallallahu alaihi wasallama, tunda kana san baba lafazin, to sai ka ce auka ma ƙala. Kaga da kaji haka nan ko da ai kuna ba din na kayata, ko da ai ko da ƙada na kayata. To shi yasa malama hadisi saboda gudun ka'awa annabi ƙarya. Sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallama, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa man ya alaihi, duk wanda an kai kukan kyara ya mutu an kai mishi kukan kyara, yu'azzab, ana yi mishi azaba da mani alaihi saboda kukan nan da an kai mishi. Amma wanda sharadin in shi ya ce in ya mutu a mai kuka, ya mutu ko an kai mai, to za a yi mishi azaba. Ko ya san al'adar shi ya ko al'adar garin ku ana kuka, ya mutu kamin ya mutu bai ce ka ba, ya mutu an kai mai, to shi kenan sai a yi mishi azaba. Amma shi in ba shi ya umarni ba kuma bai san ana yi ya san bai hana ba, to shi kenan wannan babu magana azaba. حدثنا عبدان قال عبدان ياتي أخبرني أبي عن شعبة، mahaifina ya bani hadisi wanda ya amso daga Shu'ba, an Qatada, shi kuma Shu'ba ya amso hadisi daga Qatada, an Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma Qatada ya amso daga Sa'id ibn al-Musayyib, an Ibn Umar, daga Abdullah Ibn Umar, an abi, shi kuma Abdullah Ibn Umar ya amso daga mahaifi ne radiyallahu anhu ma, Allah ya kare yarda da su, shi kuma ya amso an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce al-baytu yu'azzabu, wanda ya mutu an mishi azaba fi qabri, cikin kabari ne jumani alaihi, saboda kukan da an kai mai na kyara, kukan nan na kyara, to in ya mutu ana mishi azaba saboda shi. Baba Abu Abdul Ala ya biyo shi cikin wannan ruwaya. حدثنا يزيد بن زريع قال يزيد بن زريع ياتي حدثنا سعيد، سعيد ياتي حدثنا قتادة، وقال آدم، آدم ياتي عن شعبة daga Shu'ba ya ce al-mayyit mamaci yu'azzabu bi buka'il hayy alayhi, ana mai azaba bi buka'il hayy da kukan yan uwa alaihi gare shi. Wace bi buka'il hayy da kukan yan uwa, ba hayy na masu rai ba. To ai ko da an ce hayy yan uwa ne, wannan yan uwa ne ai masu rai. Saboda haka yan uwa ne masu rai sun kai shi kuka da sharaɗin shi ya sa kuka, ko kuma da sharaɗin ya san za su yi bai hana su ba, to shi aka yi da za a yi mishi azaba. In babu haka to babu azaba. Babu حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا ابن المنكدر قال ابن المنكدر واتي فتي جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر ياتي جاء أبي an zo da mahaifina wanda Umar ranar da an kai yaƙin Uhud, ko da an ka zo da shi karɓar cewa biyu an yi mai musula. Abinda aka ce musula, in an kashe mutum a tsare ba tsaye kawai a ce an kashe mutum sai a kwalkwala idanu ne, a yanke kunne ne, a yanke baki ne, a yanke hanci ne, a yanke al'aura, a tara wasu ba tsaye. Da shi na Jabir Abdullahi ya ce an zo da mahaifi ne ranar da an kai yaƙin Uhud, an kashe shi kuma kafirai sun yi mishi musula. Wannan matsalar shari'ar musulunci ba ta yarda da ko da musulmi sun kashe kafiri da su yi mai ita ba, a yarda ba. To amma su kafirai kaga yan ta'adda sun kashe shi kuma sun yi mishi musula. An ka zo da shi hatta wa da abai ya zo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har an ka kawo shi gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka aje shi. Wa qasu jiya fawban, alhali an lulluɓe shi da wani zani, an lulluɓe shi. Jabir ya ce haka ka sai na tafi wani da ina nuna an aka shi ba anhu, In jaye zanen nan in ga wa mahaifina yau ne kusa in jaye shi. Wani hannun ƙwarni sai ‘yan uwana sun ka hana ni, sauran mutanen da annabi sun ka hana ni, saboda akwai abin da rai ba ta daɗi. Mahaifi yana kuma ya yi shahara, amma ya diba ya ga kila gagawa sai an fara idanu, an yanke hanci, an yi kaga babu daɗi, sai an ka hana shi. Ya ce kuma da hasu sannan na koma tafiya karo na biyu a kashi ba anhu in kula yi wannan zane don in ga wa mahaifina yake. Wannan hannun ƙwarni sai ‘yan uwana jama'a ta sun ka hana ni. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya yi horo, fa rufa an ka ɗauke wannan gawa. Ana ɗaukewa fa sama a sauta sa'i hakin, sai ɗaya ji wato fasa da sai manzo Allah ya ji sauta sa'i hakin, sautin wata mai sauti, wato wata mai kuka ƙwaro ta ba da kuka, annabi ya ji kukanta. Fa qala, sai annabi ya ce man hazihi, wannan mai kukan ga mai sautin kuka ga wacce ta? Fa qalu, sai sahabbai sun ce ummatu amru, aw ko kuma ummatu amru, sun ce ai ya amurta ko ya uwa amurta. To amma an ce kawai mafi girma ɗin cewa ummatu amru, cewa ya amurta in ta kuka kuma ta buɗe bakin ta tana kuka. Kala, sai manzo Allah ya ce lima tabki, don me ta kuka? Aw ko kuma ya ce la tabki, ta bar kuka. Bayan an ce la tabki ba a ce kasa ya kuka, amma kuma ga ya tayi, don haka ni aka mun ka bari. To shi ma khilafa ta annabi cewa yayi lima tabki, don me ta kuka? Fa ma zalatul mala'ikatu, ga ya mala'iku ba su gushe ba, su zulmu suna su zulmu suna mai inuwa da an da haka hada ya kayan kanta hatta da an ka ɗauki gawa. Yana annabi da sun faɗa musu don me ta kuka irin wanda ya samu yarda Allah, wanda mala'ikun Allah ma sun kaso sun kawa gawa sai inuwa har an ka ɗauke wannan gawa, to don me ta kai mai kuka? Ko an ɗauki wancan rawaya la tafki, kai ta bar kuka, ai ya samu yarda Allah nan da gawa ta take sai da mala'iku suka yi sun kai mata inuwa, to don me ta kuka? An san duk lokacin da mutum ya mutu, ko mahaifin mutum ya mutu, ko mahaifin mutum ta mutu, duk wanda ya ji ciwo akwai abin da zai tunuwa ciwon ya yi mai sauƙi sauƙi. In ya bibi mutuwa ta zo da nasara, to duk wanda ya ji ciwo sai ya ɗan ji dama dama. To shi na annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga mala'ikun Allah nan sun taho, gawa sai tana a cikin mata inuwa da ya ga haikanta, to wannan iya kai yarda Allah ne. Ne Allah kuka kuma. Babu wannan babu na laisa min naman shaqqal juyuba, wanda bai yanke shi aljihu bai tare da ba, bai wasu nan ba. Abinda aka ce mace yabu aljihun wayan riga. Wasu lokacin jahiliya in an kai musu mutuwa sai mutum shi kame riga sai shi aige ta yi da ka gani yana tafiya ka san shi wanda an kawo mutuwa ya ga ba ba. To shi na annabi ya ce duk wanda wurin kukan mutuwa har ya ƙage riga sai to laysa min bai wasu nan ba, bai cikin sunna. حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان ياتي حدثنا زبير اليماني عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال عبد الله ياتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي ليس منا bai sunan mu ba man laqama al-hudura, wanda ya mari kundu kuki ne. Yana daga cikin aikin jahiliya ana kuka ana marin kai lokacin da an kai mutuwa. Annabi ya ce duk wanda ya kai wani sunnan mu ba. Wa shaqqal juyuba, wanda ya kike shi tuwaji ne lokacin da mutuwa ta same shi ta mutuwa, an yi mishi mutuwa sai ya kike shi tuwaji ne, bai yi sunnan mu ba. Wada'a da da'awar jahiliyyati, sannan kuma yayi maganganu irin maganganun jahiliya, wanda duk ya haka na wurin kuka mutuwa bai yi sunnan mu ba. Wayo mun mutu mun lalace, wani ya mutu, ina za mu sa kanmu yau, wa zai ɗaukar mana nauyin da wani ka ɗaukar mana? To wannan shi aka ce da'awar jahiliya, duk wanda ya kuka irin wannan bai yi sunnan mu ba. Don haka a shi kenan kukan da shari'a ta yarda da ayi shi kai tsaye, kukan da damuwa ta sami mutum amma ya zubar da hawaye, to in ya haka nan bai da zargi da shari'a. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya irin wannan kuka, har ma an tambaye shi ya ce ai wata rahama ta Allah ta kawo cikin zuciyar wanda ya so cikin bayi ne. Amma dai in ya wuce kuka irin wannan to shari'a ba ta yarda da shi ba, ya zama haramun ko ya zama makaruhi. In ma shi wanda ya mutu ya ba da umarni a yi wannan kuka, shi ma zai samu zunubi. In bai ba da umarni a yi wannan kuka ba, zunubi sai ya tsaya ga waɗanda sun kai kiwo shi ke. Babu rasul nabi sallallahu alaihi wa sallama Sa'ad ibn Hawlata. Wannan babu.
Ne ya magana kan tausaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa abin da hawala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tausan da abin da hawala. To kan haka nan ya magana. Ya ce hadisna Abdullahi bin Yusuf ala, ko kuma Abdullahi bin Yusuf ya ba mu hadisi, ya ce akhbarana Malikun. Malik ya ce an Ibn Shihab, ya amsa daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Amir ibn Sa'ad, daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, an abi, shi kuma ya amsa daga mahaifi Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah shi kare yadda da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya gudu ni ya zo wurin dokan ama hajjatul wada'i, lokacin da an kai hajjin nan ta ban kwana, hajjin nan da annabi ya zo wurin gaisan nan waje in saboda wani ciwo ishtadda bi wanda ya yi tsanani, sai annabi ya zo gaida zuwa gaida mara lahiya, sunna annabi na ku. To shi ko abin da illa mutane su ya kai wuki wa ya kai wuki, wani ya zo min ba da lahiya, ni ko in ba da lahiya ke na zo, ko ya wani bai da lahiya na zo, amma yanzu ga kwana na uku gidan gaba ban yadda ba, amma wani bai zo ba. To kaga illa nan kai kamata ya aishi don Allah, ko da kayan rashin lahiya bai zo ba, to shi in ka ci bai lahiya ka zo ya haɗu shi sunna ta annabi. Wa qultu, yanzu Sa'adun da Abu Qasim ya ce sai nace inni ni ya Rasulullahi, inni ni kada baka kad balaga bi min al-wajh, ka ga da ciwo ya kai min tsanani. Yace ya manzo Allah, ka ga ciwo ya kai min tsanani, wa ana zuma ne, kuma ni mai dukiya ne, wala ya rukuni illa annatu, kuma babu wanda ka garo na sai ya guda, ya guda ba ne da za ta garo. Afa ta sadaka da suna sai mali, shin ya annabi na samu in sadaka da dubu saukan dukiya ta? Shi aka ce musu mutai kenan, in raba dukiya ta uku, in yi sadaka da biyu, in bar guda, na samu in haka ya Rasulullahi? Shi aka bai ya kama annabi. Qala, sai annabi ya ce la, kada ka aikata haka. Fa qultu, sai ya ce ya Rasulullahi, to da shaɗai ya annabi, in raba biyu in ba da rai? Fa qala la, sai annabi ya ce a kada ka yi haka. Sun maƙala, sannan ya ce a sulusu, to ya Rasulullahi, in raba uku in ba da guda uku in bar biyu? Annabi ya ce wa sulusu Kabiru aw kasiru. Annabi ya ce ai sulusi abu na babba, ai ko sulusi na da yawa, ko ya ce sulusi abu na mai yawa. Annabi ya ce ma innaka kai an tazara wa sakaka, ka bar magadanka a gani a bawa ta haiwan shi yake me an tazara mun da ka bar su ayatan talakawa ya ta kafa sunan nasa suna roƙon mutane. Annabi ya ce magadanka gara ka bar su da dukiya su yi gado, ya yi ka bar su kare da dukiya ka bar su suna bara, gara ka musu dukiya su yi gado. Annabi ya ce wa innaka kuma kai ka sani ko da kana raye lan tunfiqa nafaqatan, baka ci da wani abinci suwa ba, tabtaji da hawa zuwa Allah wa ka karɓar samun sakamakon Allah, illa ujirta bi hasi, an baka lada saboda ita. Duk abin da ka ɗauka ka ba ni wata maka ko kuɗi na ko abinci, za a baka lada. Ya ce hatta ma ta ala fi tumra a kira kai har abin da ka ci da matarka. Abin da yasa aka kai mubalaga a ce abin da ka ci da matarka, shi aka ganin cewa wai ba da iska yake ba, don aure mubadala ne. Ita matarka akwai abin da kuka bata, akwai abin da kuka bata. To tun da haka na kenan ka ba ta abinci, ita ko zai karɓa gare su ko an jima, kai ka sani ko ita ta sani. To amma an kashe ko ita kan ba ta ci wanda yake nazari a tsakanin ku, to ko ita kan ba ana ba ka yi, ana ba ka lada. Don haka ashe kenan duk wani mutum magidanci to ya tabbatar da ɗaukar da zuwa ko kai gida ne kai ya sassa shi ni a ciki lada kwakwalwa banda iwajen da ya samu ku ko wurin da ya samu. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya manzo Allah, wa hal shan ana bari na ba a ashabi bayan abokai na su rasu ni jinkiri da ni idan sauran duk abokai na sun wuce ni in makaru? Qala, annabi ya ce innaka kai lan tuhallafa, ai ba a barka ba, fata amala amalan salihan, kai aiki na ƙwarai, illa dakta bihi daraja, sai ka ƙara daraja wadda aka gaba haka. Yace ni a ciwon ko da ka maka ba ka mutu ba, ai ko ka maka ba ka mutu babu abin da zai ƙara ma in ba ɗaukaka ba daraja, don duka ƙara aikin ƙwarai kana Samun ɗauka ya bar sun sannan annabi ya ce la'allaka yana yiwa kai, annabi ya ce yana yiwa kai Sa'adun da Abi Waqas an ta halafa a barka hatta tabta hatta yadda ba baka a tsawamu har wasu jama'a su yi umarni da kai waya dole bakar aharu da wasu su suka da wasu. Wato duk waɗanda ka shirya su aka faɗa musu abin da addinin sun kai umarni sun yi amfani da kai. Kana sahabin annabi waɗanda ka faɗa ma abin da a gaskiya sun ka ƙi sun cuci saboda to duk mutumin kirki haka nan na in ya yi tsawon da wasu jama'a su yi umarni da shi wasu kuma su cuci saboda shi. Annabi ya ce Allahumma ya Allah amin, Allah ka tabbatar da la ashabi da sahabbaina, Allah ka tabbatar musu yadda wasu mai gaba su wala tawaddu Allah ka kamar shi ala al'adin gargaru garu Allah ya jira da sahabbaina sun kai Allah ka amshe ta. Annabi ya ce lakin da ba'isi sai dai wanda a cikin tsanani buƙata sa'adun haurata shi na sa'adun haurata shi aka tsananin buƙata. Saboda wannan lokaci in mutum sahabi ya hijira ya bar Makka ya koma Madina, to kuma ko da zama ya koma ya Makka sai ya kura ta wuri sai a ɗora kiyasi ne kamar wanda ya hijira ya warware hijira. To shi kaga sa'adun da ake buƙata ya wai sa'adun da haurata ya dawo Makka. To shi na annabi ya ce sai dai wanda a cikin tsananin buƙata sa'adun da haurata shi da yana da ban tausayi tun da har ya yi hijira ya koma Madina kuma ya koma dawo Makka, ko da yake na musulmi amma dai mutane suna tuhuma ne. Ya fi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na tausaya mai amma da Makka don ya rasu Makka bayan ya hijira kuma ya dawo da Makka don shi annabi sallallahu alaihi wasallam marsiya. An sa ana cewa kalmar marsiya yabon mutum bayan ya rasu, kuma ana cewa marsiya tausaya ma mutum bayan ya rasu. To nan tana nufin annabi na tausaya ne bayan ya rasu sa'adun hawa. Babu ma yanha min al-halqi inda musibar, abin da an kai hani daga aski inda musibar ko musiba wani lokacin da an kawo mutum mutuwa sai a gafa to wannan askin kai shi alama kusa ya ga an yi mishi mutuwa to an hana. Wa qala hasan bin Musa, Hasan bin Musa ya ce حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن جابر daga Abdurrahman bin Jabir ya ce an da Qasim bin wato Qasim bin Muhaymirata ya ce hadasa ya ba shi hadisi. Qala ya ce hadathani Abu Bakr, Abu Bakr bin Abu Musa ya ba ni hadisi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da Abu Bakr da Abu Musa. Qala ya ce waje Abu Musa, Abu Musa ya samu rashin lafiya waje an rashin lafiya mai tsanani. Faga shi alaihi sai an ka some shi wa ra'suhu alhali kai ne ya ga imra'atin yana bisa ƙafafun wata mata na ahali daga cikin iyali. An some shi ba ya su ba amma kai ne wata mata ce daga cikin mata ne tana rungume da shi ga ya su ba. Falam yastati kuma bai samun damar an yarda da alaiha shi'a bai iya ce mata komai ga ya so na ɗai amma yana jin duk abin da aka tun da bai mutu ba amma dai so ne. Falamma afaqa yayin da ya farka qala sai ya ce ana bari'u ya ce ni na baranta mimman bari annahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga duk wanda manzo Allah ya baranta gare shi wai babu da babu aikin wanda annabi ya ce babu shi babu shi. Ka an ce ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bara'a ya baranta min as-sadiqati daga sadiqati ba cika wadda abin da ta gaba wa mutane cewa an yi mata mutuwa sai ta ake bashi ta labari ka tabbata ya san mutuwa ta ci mata an yi mata mutuwa to da aka ce masala annabi ya ce babu shi babu. An gane ku? Ko kuma sadiqati mai daga sauti ita aka sadiqati wal haliqati sannan da abin da aka ce mahalqu shi aka ce mahalqu mai ake gashin ta wa shaqati sannan da mai ke shi tuwaye. Duk waɗanda abubuwa suna daga cikin abubuwan jahiliya. A ce in an ka mutu sai a yi kuka can gora har da yan kuka a akwai lokacin jahiliya wanda in an ka mutu gida gida sai su tai faɗo wasu aka ce ga wuri kaza an yi mutuwa Kawai da aka gayyata ne ta mawaƙa ko ne sai aka to wuri kaza an yi mutuwa, sai su zo wurin su aka kuka wai mutuwar ta yi armashi kenan. To shi wannan aikin jahiliya na shari'a ba ta da shi ba. Shi da shi manzo Allah ya baranta wannan salaqati daga mai ɗaga sauti da ya kuka, wal halaqatu ko da ake gashin ta, wal shaqatu ko mai kikke shuwayen ta lokacin da an kai mutuwa. Annabi ya ce babu su babu su kenan, ba su bi sunna annabi ba. Lokaci ya yi. Ban ji ba. Lokaci ya yi. Alhamdulillah, abinda muka yi dai Allah ya ba mu lafiya. Kuskuren Allah shi ya yi. Abinda mu gane ba Allah shi gane shi. Allah shi taimake mu da alheri.